Assalamu alaikum ‘yan uwa musulmi, barkamu da wannan lokaci. Insha Allah, kamar yadda muka saba, insha Allah yau muna tafe da wani fa'ida ce mai amfani. Wannan fa'idan insha Allah sirri ne ga neman shirya ga yara. A misali, idan Allah ya jarraba mutum da yara marasa jin magana, ko yaro mai ɗauke-ɗauke, ko yaro wanda kullum ba shi da wani aiki sai ya jawo ma iyayensa fitina, ko kuma rigima da mutane, ko wani abu dai, ko kuma yana yin wani abun da dai bai dace ba ko gane ba wanda ya kamata a ce yana yi. Insha Allah in mutum yi wannan abun, insha Allah Allah ta'ala zai taimake shi ya shirya mai yaron. Duk wanda Allah ya jarrabe shi da yara marasa jin magana, ko yara masu ɗauke-ɗauke, ko fitina, ko yara masu fitsari, ko rashin kunya, da dai dukkan yara masu wata ɗabi'a mara kyau. Insha Allahu wannan sirrin idan aka jarraba za a dace in Allah ya so ya yarda. Yanda ake yin wa yaro wannan aikin shine, na farko, idan ya lokacin da yaro yake bacci, sai a je daidai kansa a karanta masa ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqima kafa bakwai. Kafa bakwai za a karanta ihdinas siratal mustaqim, za a karanta kafa bakwai, ana tofa masa a ƙeyarsa na tsawon kwana 9. Ihdinas siratal mustaqim za a dinga karanta masa, za a dinga karanta masa a daidai ƙeyarsa kafa bakwai tsawon kwana 9. Insha Allahu ko aljanu ne abokanan wasan yaron nan ko ma menene, insha Allahu yaron za a ga ya shiri, ya kuma yana samun natsuwa in Allah ya yarda. Muna fatan Allah ya shirya mana zuriya ya kuma taimake mu insha Allah. Dan Allah, wanda suke baƙi ne ko kuma wanda suke ba sabon zuwa ne na wannan kafan nan, da Allah da su daure a yi sharing ma sauran al'umma domin su amfana, sannan kuma a yi liking da comment insha Allah. Mun gode.